To balle ma idan baka zaɓi Kwankwaso ba a wannan lokacin, to wa za ka zaɓa? Shi dai wancan dai kai kanka ka san duk da na ji wani malami iya ta yabansa, iya yaban Baba waye da sauransu, to amma dai duk wannan madalla. Amma dai mu mun san ko a Madina aka haife shi, a yanzu ba shi da nagartar da za mu zaɓe shi, saboda ba mu manta tarihi ba, mun san matsayin 'yan arewa da musulmi a gurinsa. Duk da wasu na ganin cewa ai shi ma musulmi ne kaza kaza, mu ma mun yarda musulmi ne. Amma dai mu mun san irin musuluncin sa ba irin musuluncin da yake tsokanewa arna ido ba ne ba. Da kiristan duniya da ka sani ba ma Najeriya ba, irin musuluncin waɗannan baya tsokane mai ido, zai ma iya shiga wannan musuluncin. Saboda haka kaga kuma ba ma wannan ba, a nagarta ta lafiya ma in duk ƙasar nan ba mai iliminsa da san addininsa, ba shi da kuzarin da ya kamata a ce ya zo ya shugabanci al'umma miliyan 200 da wani abu, kuma al'umman ma hargitsatsiya mara mutunci, a ce a bai wannan mutum shugabancinta. Kana kallo fa a social media ya ga ana yin bad comment a kansa, ana zagin sa, ana posting, ana gaya magana, ita jininsa hawa yake yi. Kai ka san kenan in ya ci mulki mutuwa zai. In dai wannan zagin na 'yan social media zai sa jini ya hau tun kana campaign, to lallai idan ya zama shugaban ƙasa, a yanda muke da mita da ƙorafi da rahin nuna an yi mana, to ina jin ba hawa jinin zai ba, bugawa zai yi, ya bindiga ya mutu. Ba da nagarta da quality na ƙarfin jiki da kuzarin da zaka zaɓe shi. A inda aka ci gaba, wanda yake da rauni irin wannan ko yana kan shugabancin ya kamata ya sauka ya bai wani. Wannan kenan. Idan kuma baka zaɓi Kwankwaso ba, wa zaka zaɓa? Wancan ɗayan? Eh, lallai ma ɗan arewa ne. Amma mu muna ganin duk wanda isan tarihinsa ya san ba da wani tarihi na kihin arewa, ba da wani tarihi na kihin addini, ba da wani tarihi na kihin musulunci ko tarihin ilimi. Tunda kamar yadda Kwankwason ya ƙalubalance shi, in dai da gaske yana so ya kawo ci gaban ilimi a Najeriya in ya zama shugaban ƙasa, ai yanzu iya da jami'a babba ta kuɗi, to ya rage mata kuɗi ko dan kamfen ya ta yi arha mana, yanda 'ya'yan talakawa za su iya zuwa su yi. Amma in ka ji kuɗin da ake biya a makarantar, ka san kawai mutum ne wanda yake neman kowace irin dama don ya azurta kansa. Kuma ka duba ka kalle shi a nan ƙasar dai, ka san iya cikin mutanen da Allah ya biya duk wani arziki na duniya, amma yanda ya mayancewa wannan mulkin, ina tabbatar maka da cewa wannan mutumin in bai ci shugaban ƙasa ba ya mutu, duk wannan arzikin da Allah ya mar, to iya ji a ransa bai gamsu ba, Allah bai mar komai ba, saboda ya ƙwallafa lalle sai ya yi shugabancin ƙasar nan. Wannan mutumin duk kuɗin da ike da su, duk wadatar da Allah ya bashi, da ƴaƴan da ya ce Allah ya bashi 28, wannan in ya mutu bai mulkin Najeriya ba, to ina jin zai mutu yana mai jin Allah bai mar komai ba a duniya. Dan a duniya wannan mulkin shi ya sa a ransa. Allah ya ma kowace irin ni'ima, amma baya kallon wannan ni'imar muddin Allah ya bayi wannan mulkin ba. To Kwankwaso ya kamata 'yan Najeriya su zaɓa don kasu.